Wato saƙon ta'aziyya na farko zuwa ga His Excellency mataimakin shugaban ƙasa Kashi Shatima game da rasuwar 'yar uwarsa da ya yi, ina ko jiya ne ko shekaran jiya nake samun labari. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya gafarta mata, ya mata rahama. Na biyu, mun sa akwai alkhairai da yawa wanda yake ta ƙarƙashin ƙasa game da ci gaban musulunci da kuma al'umma. Kuma muna kyautata masa zato a irin matsayi da Allah subhanahu wata'ala ya kai shi a wannan ƙasa namu na Najeriya. Kuma muna amfani da wannan dama bayan ta'aziyya da addu'a zuwa gare shi, Allah ta'ala ya riko da hannayensu, ya nuna musu gaskiya da abin da ya dace da ƙasar nan su aiwatar da shi. Da abin da zai kai ƙasan zuwa ga rugujewa, Allah ta'ala ya tsole idan makiya, kar ya kawo idanuwansu wajen. Na biyu kuma, muna amfani da wannan daman don mu aika sako, kuma mun san saƙon mu yana isa zuwa gare su, game da cewa halin da aka shiga a Najeriya ta matsin rayuwa, abin ya yi losing control. Mu muka fi kowa kusanci da talakawan nan. Ina gajiya muna tare da Professor Isa Ali Pantami a majalisinsa jiya. Shi ma ya koka game da wannan yanayi da irin yadda ake yawan samun masu neman taimako nesa da kusa, wanda bai roƙo yanzu roƙo yake yi saboda halin da aka shiga. A matsayinmu na malamai masu karantar da al'umma da ku kun sani kan cewa, ko kuma mu ce ɗalibai, ni cikin ɗalibai nake ba malami ba, kun sani cewa duk wani maslaha ta al'umma da kuke buƙata ko maslahar kanku, kuna isarwa ne zuwa ga malamai su isar zuwa ga al'umma. Duk wata bukatan ku galibi kukan isar wa malamai su isar zuwa ga al'umma. To mu ma yanzu al'umman sun ba mu sako mu isar zuwa gare ku game da halin kunci da ake ciki da talauci, wanda daga cikin kyakkyawan zato da ake muku, musuluncinku, kasantuwarku musulmai, kasantuwarku kun haɗu a shugabanci wanda dukkaninku musulmi ne, ana sa ran rahama da tausayi na musulunci a tare da ku saboda addinin ku. To al'umma suna buƙatar rangwame. Abinci ya yi tsada a kasuwa, komai ya yi tashi ga wurin zabi, babu control, wanda ya kamata gwamnati ta duba ta samu price control, wanda shi His Excellency shi ne namu a wajen, kuma shi ne idanmu a wajen, ko ba haka ba? Kuma shi ne wakilinmu musamman mu 'yan arewa a wannan kujeran, ko ba haka ba? Duk da mun dai san ba yi da cikakken fawa saboda shi mataimaki ne, amma mun san yana da fawa ta fuskan ba da shawara, wanda muna da kyautar zamanin cewa yana da iya ƙoƙarinsa, ko muna samun labari, amma muna buƙatan taimako da gaggawa da mayar da hankali game da halin da mutane suke ciki. Ko dabbobi ne suke cikin wani yanayin, ya ci a tausaya musu, bare al'umma musulmi, bare al'umma mutane ne yan adam. To saboda haka ni da kaina na taɓa gaya masa kan cewa mutane da kuke ganin suka yi wu suna so za su zaɓe ku, ni da kaina da shi mun faɗa masa wannan. Ka sani fa ba wai saboda Tinubu ba ne, saboda kai ne. Saboda da kai Kirista ne daga arewa, ba wanda zai zaɓe sa. Amma kasantuwarsa shi musulmi ne daga arewa yasa ake ganin cewa ya kamata a zaɓe su, ba dan wai shi karan kanshi shugaban ƙasa ba. Kenan daga arewa ba wanda muke da su in ba shi in ba shi ne idan mu yanzu a wajen. To kenan muna ga kyautata zaton cewa tunda kai ne idan mu a wajen, to muna sa ran aiki daga gare ka da za a yi a tausaya wa al'umma. Yes, mun ga maganar da ya yi kyau game da abin da ya shafi dala. Ya ce wasu wawaye daga cikinmu suna murna wai dala ya tashi. Yes, akwai masu murna, amma me abin murna a cikinsa da abin da yake ƙara jefa talakawa cikin masifa? Abin da kake iya siyansa a da da kuɗi ɗan kaɗan, yanzu sai ka ninka ninkin ba ninki za ka iya siyansa. A matsayin wanda mu muka san ku ko kuka san mu, kuma sautin mu yake isa zuwa gare ku, Wallahi in ba mu gaya muku cewa ga halin da al'umma suke ciki ba, na farko mun ci amanan ku kukan ku, sannan mun ci amana al'umman mu. Mu dai ba abin da yake kan mu sama da mu gaya muku cewa ga abin da yake wakana. Kuma na san cewa daga cikin hikima wannan saƙon zai isa zuwa gare shi, kuma na san in Allah ya so ya yarda za a yi wani abu don kawo sassauci, kuma za a ga sassauci. Mu ko da yaushe cikin kyautata zato muke, amma koke-koken da al'umma suke yi da kawo mana koke-koke ya yi yawa. Kullum a gudanar duniyan zai wahala ba za ka samu waya daga mutane suna neman taimako ba. To kai ma taka bala'in ta ishe ka. Da saboda haka ina amfani da wannan majalisin, na farko ta'aziyya mun masa, kuma muna masa addu'a Allah ta'ala ya taimake su akan abin da Allah yake so kuma ya yarda da su. Kurakuransu Allah ya ba su dama su gyara. Saboda haka ba ma talaka ba, ko kana da rufin asiri yanzu, shinkafa dai yanzu za ta kusa gagaranka ko za ta gagare ka. Saboda haka muna kyautar zaton cewa zamanka a wannan kujerar zai mana amfani. Kuma ko ba komai, babu wanda ya san me gaba za ta yi, ko ba wanda ya san me gaba za ta yi. Mai yiwuwa kana iya kai matakin shugaban ƙasa nan gaba idan ƙoƙarinka ya bayyana da bajintarka wajen samun al'umma sauƙi. To kana da kyakkyawan tarihi da good record wajen al'umma musulmi da al'umma arewa. Kuma mai son ka shi zai gaya ma gaskiya.
Da jama'a suka shiga kuncin rayuwa, to sadaka ta fi lada. Kaga kenan wannan ya dace da halin da muke ciki a yau, domin wallahi mutanen da ke iya cin abinci sau biyu a rana yanzu ba su da yawa. Kuma in ka ɗauka kana aiki yanzu dan 50,000 an baka shi, 50,000 ba zai ciyar da kai ba. Kuma aikin ma da za ka samu na 50,000 ɗin, mutum nawa ke? Mutum nawa? Ko 100,000 aka baka yau, abin da za ka ci ba ƙaramin fitina ba ne. Mutane magidanta, in ka san halin da suka shiga, wallahi abin tausayi ne. To yanzu ne lokacin gara ɓasa, yanzu ne lokacin gara ɓasa. Al'imamu Sharbini ya ce yusannul iksaru min sadaka, sunnar Manzon Allah ce a yawaita ba da sadaka a wuƙatul hajati, a lokacin da buƙata ta yi tsanani. Kaga kenan a yanzu mawadatanmu, manyanmu, masu halinmu za su gwada imani. Saboda haka a sai abinci a rabar matalaka. Ya ba da misali da lokuta, kuma ba shi kaɗai ba ne, kamar Ibnu Qudama. Shi Ibnu Qudama shekararsa 825 rabonsa da duniya a yau. Shine mai littafin Al-Mughni, Allah ya masa rahama. Ya rasu a hijira ta 620. In ka dubi mujallar na biyu, shafi na 368, Ibnu Qudama ya ce yustahabbul iksaru minha fi awqatil hajati. Ko da kana sadaka, idan aka ce jama'a sun shiga matsi, to mustahabi ne ka ƙara sadakar, ka ninka akan yadda ka saba. Sai ya ce dalili, sai karanta mana Suratul Balad, liqaulihi ta'ala, Allah ya ce au it'amun fi yawmin zi masgaba. Ai Allah ya kwadaitar da mu a ciyar da abinci. In ka lura, ita sadaka ba sai an shiga wahala ake yin ta ba. In ka dubi wani gefen Alkur'ani zaka gani, kamar misali a Suratul Baqara, aya ta 245, Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, waye wanda zai ba ma Allah rance mai kyau? Mai Allah ya ce? Fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira, Allah zai ninninka maka ninki mai yawa. So kaga a wannan ayar Allah yana cewa ka ba da rance a ko da yaushe, ba a ce ga lokaci ba. Kaga ya nuna cewar sadaka a kowane lokaci mustahabi ne ga musulmi fi jami'il awqati. Amma kafin Allah ya rufe Alqur'ani sai ya ware wani lokaci a Suratul Baladi, yace it'amun fi yawmin zi masgaba. Kaga ya nuna ashe baya ga cewar shi musulmi ana son ya kasance mai yawan sadaka, Kamar yadda Ibn Qudama ya ce, amara bi sadaqa fi ayatin kasira, ayoyi da yawa waɗanda Allah ya umarni musulmi ya zama mai ba da sadaka, mai ciyar da abinci, mai taimakawa, wa hassa alaiha wa raggaba fiha, ya kwadaitar. Sai ya kawo hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin, duk mutumin da ya ba da sadaka gwargwadon ƙwayan dabino, in dai ya samu dukiya ta hanyar halal, sai Annabi ya yi sharaɗi, wala yas'adu ila Allah illa tayyibu, saboda babu abin da zai haura ya isa ga Allah sai mai kyau. Kaga sai mana gargaɗi, sai ce to idan ko ka ba da ƙwayar dabino ɗaya, fa inna Allah ta'ala ya qabalu bi yaminihi, Allah yana karɓa da hannunsa na dama, thumma yurabbiha li sahibiha, sai Allah ya kama renon ƙwayar dabino kafin kiyama wannan ƙwayar dabinon girmansa ya fi abin da kake tsammani. To kuma babu shakka Annabi ya kwaɗaitar da mu sadakan da za ka yi a ɓoye ta fi lada min sadakatil alaniya akan sadakar da za ka bayyana. Amma kuma sai Allah ta wajen ciyarwa, ai shi yasa kaga Abdullahi bin Umar ya ce a kira mutanen Madina. Ai yana iya rarraba naman a ɓoye a bawa mutane, amma ya dafa abinci ce a kira, saboda inda duk ka ciyar da mutane a bayyane, to za ka kwaɗaitar da wasu waɗanda ba su yi, za ka kwaɗe wannan. Shi yasa shi Allah a Ƙur'ani bai ce a ɓoye sadaka gaba ɗaya ba, saboda Allah ya fi mu sani akwai sadakar da bayyana ta ya fi ɓoye ta, akwai sadakar da ɓoye ta ya fi bayyana ta. Sai Allah ya faɗa a Suratul Baqara aya ta 271, in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya. Allah da kansa ya ce in kun bayyana sadakokinku, Allah ya ce kai madalla. Kaga a ce ai wane ya ci kariya, to Allah ya ce madalla. Kai kana ganin riya ne, shi kuma Allah ya ce madalla. Amma duk da haka sai Allah ya ce wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Amma da za ku ɓoye ku ba ma talakawa, to wannan shine mafi alkhairi.